Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 18 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau, ka sani wasanni aka taka a gasar cin kofin zakaru, kuma akwai waɗanda ake shirin taka a wannan rana ta Laraba a wannan gasa na cin kofin zakaru, domin ganin cewar mun samu cikakken jadawalin jerin ƙungiyoyi waɗanda za su dangana zagayen wato dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ko shakka babu, Real Madrid ta yi nasara. Ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kuma a wannan wasan da suka murza, ba wai a jimillan wasanni guda biyu ba kawai, a'a, a duka wasannin guda biyu, gida da waje, Madrid ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta hora su, ko shakka babu, a waɗannan wasannin guda biyu. Za mu ji yadda ƙungiyar ta Real Madrid ta warware aiki wa Manchester City a waɗannan jerin wasannin guda biyu. Kazalika a gefe guda, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ita ma ta kurmushe wuyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wasan da suka taka duka a wannan gasa na cin kofin zakaru. PSG da take filin wasa na Stamford Bridge, an gagara bambancewa wane ne ma a gida ne tukuna. Kwarai ku da gaske, sai na fara tunanin ko dai Chelsea sun fara sanya jani a gidansu, sai aka ce min a'a, su ne dai a filin wasan su kamar da ka saba ganin su da rigar su, kamar yadda kake gani a daidai wannan gabar. Nace oh, to shikenan. Haka ne, amma fa sun ji jiki, na ga maka, an musu lugude ne kawai a cikin wannan kara, dukan sakwara da wankan jigo da ci 8-2. Za mu dubi wannan wasan yayin da ita ma Arsenal ta warware aiki tare da sallamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen ta tafi gida a wannan gasa da cin kofin zakaru. Arsenal ta sallame ta bayan ta samu nasarar zira ƙwallaye biyu ta hannun Ebere Eze da shi da Declan Rice. Alhajin Allah, an sha ƙwallaye a waɗannan wurin. Kai, akwai wasannin da za a murza a wannan rana ta Laraba a gasar cikin kofin zakaru. Dole mu je filin wasa na Camp Nou mu ji shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na tunkarar Newcastle United. Dole mu dangana birnin Merseyside ta ƙasar Ingila domin jin shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool na tunkarar Galatasaray. Alhajin Allah, faifan bidiyon nan na yau haƙuri za a yi a lallaɓa, ka gane, ka san akwai abin da ana yin sa ne kawai saboda ya kamata a yi shi. To sunan faifan bidiyon nan kenan. Yi mata dole ya dole kenan, ina ga maka. Billahi lazi, ni ina maganan ma ji nake kaman ban nake maganan ban ga ma gaskiya. Ji nake kaman wani abu ne yake faruwa hakan nan. Na gaji dan bala'in nan. Na gaji, kuma akwai wani takaitaccen lissafi da ya kamata in lissafo ne. Na kusan kwana 2 ban yi bacci ba ma, ina ga ma, billahi lazi, ka bari kawai. Abin sai a hankali. Wallahi abin sai a hankali, amma ba damuwa. Eh, za mu iya abin da za mu yi insha Allah, sauran mu gani ya ne abin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa ƙwarai da gaske. To a daidai wannan gabar, eh, Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe ya saya min jallabiya, ce saka jallabiya an tafi sallar Idi, ba damuwa. Eh, muna godiya, ce ba da aure ba da budurwa, to na gode. Eh, jallabiya na ta zo hannuna ma yanzu haka. Eh, jira kawai muke lokaci ya zo, shikenan mu saka ta kuma mu tafi sallar Idi, ko shakka babu. Allah ya karɓi ibadun mu na wannan wata gabaki ɗaya mai alfarma, watan Ramadana, kuma Allah ya sanya mana a mizanin mu, ya gafarta mana gabaki ɗaya. Ƴan uwanmu da abokan arziki wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya musu rahama. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya sa mu aljanna gabaki ɗaya. Shine fatan mu a daidai wannan gabar a cikin wannan babban bidiyo, ko shakka babu. Mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, karawanta da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ka san me wannan wasan ko ina kallon wasan ma ni har dariya nake Man City gaskiya, saboda Man City suna cikin rikici wallahi. Kai, da Vinicius Junior ya tsaya yayi amfani da damar makin da ya samu, madar da sun ci City 10. Ka je ko ina ne ka faɗa kowa ne ka ce masa ni na ga maka da Vini ya amfani da damar makin da ya samu a rada gida da waje, madar ya sun sha City 10. To yanzu aka ma an ci biyar. A duk barin damu ka san ƙwallon da ya sha ma fa a wannan wasan, billahi lazi ta bi na sa'a ne kawai. Allah duk ya rubuta rabon sa ne, shikenan. Ƙwallon ta buga yadda ka san za ta fita waje, haka ƙwallon da ta shiga zare. Allah duk ya yi da rabo. Bugun da ka sai tsari gidan a wannan karan kasa kasa, amma ya buga da kyau. Kasa kasa, amma ya buga da kyau, ya ci. Shikenan, magana riga da kare. Amma in ga ma gaskiya, wannan wasan ma kaɗai da shi da Federico Valverde tun daga mintin farko samun ƙwallon da ya kamata ya ɗage mai tsere ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City su ɗauko wannan ƙwallon a zaransa, amma bai ba. Tun daga nan nace Man City ba su yi komai ba wasan. Duk da a farkon wannan kara gaskiya, kafin jan katin da aka ba wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan wasan, City ta zo da wani salo ne na ƙoƙarin tara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gida. Bature zai ci maka high press.
Sun je sun tare Real Madrid din a cikin akwatin yar na 18 ɗinta ne, ana ta kai harare, wanda idan ka lura a farkon wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta samu damarmaki wanda tabbas mai tsarin ragar ƙungiyar ta Real Madrid Thibaut Courtois ya taka rawa a wannan wuri, ko shakka babu. Kuma idan ka lura a wannan karan, kamar da Pep faɗa, bai yi abin da zai bada mamaki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba, kuma dama haka lissafin ya kamata ya kasance. Tawagar nasa da ya fito da ita, ya fito da jerin 'yan wasan gaba Jeremy Doku, Erling Braut Haaland da shi da Rayan Cherki. Na ce maka Rayan Cherki zai kasance ɗan ƙwallon mai muhimmanci inda za a abin kirki a cikin wannan wasan. Tijjani Reijnders, Bernardo Silva da Rodri, shikenan, ba wani wahala ma, abin cikin sauƙi. Wannan tawagar da ya ɗauko ta dace da abin da yake sanyi a cikin wannan wasan. Kuma a farko sun samu damar baki ba me kawai Thibaut Courtois ne mai Courtois kai da aka tashi a wasan, shi kansa Pep ya ba mai tsaye ragar ƙungiyar ta Real Madrid ya Thibaut Courtois, yace gwaska ne shi ƙwarai da gaske. Billahi lazi Courtois shege ne. Ka san me, akwai da za a zauna a yi ta bayani kan Vinicius yayi kaza, Kylian Mbappe kaza, Bellingham yayi wannan, a'a 'yan wasan ba Antonio Rudiger shege ne, amma ana manta da gudumar da Thibaut Courtois yake ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kai kana ganin abu, ka dubi wasan farko ga abin da ka dubi wannan wasan ga akwai ƙwallayen da kawai ci ne, akwai ƙwallayen da kawai daga an zo ka san kawai ci ne, saboda an shiro lissafi. Amma da yake shi ba mutum bane, yana kallon abubuwan da baka gani, ai kaga ture su yake, kaga ai ture su yake. A to rashin rabo ne ma yasa aka zira wannan ƙwallon guda ɗaya a ragarsa a cikin wannan wasa. Duk da dama ba zai yi kai kullum ka ta tare duk wani hari da wani yaƙi da ake kama ka ba, gaskiya ba zai taɓa yiwa ba. Bayani na gaskiya shine City sun samu damar maki, amma Thibaut Courtois ya taka rawar gani kafin wannan jan katin da aka ba Bernardo Silva. Jan kati ne, babu ƙorafi, babu dogon zance. Na ga yaro mai zamani ya tura mu wani hoto na Aurelien Tchouameni ya taɓa ƙwallonsa da hannu kamar yadda shi ma ɗan wasa Bernardo Silva yi. Ka je ka faifan bidiyon, kada ka kama hoton da yake a maƙale. Eh, kada ka kama hoton da yake a maƙale. Bayani shine idan har ya zama da cewar mutum ne ya motsa hannunsa, ya kai hannunsa ga ƙwallo, wannan kai tsaye bugun da kai sai mai tsaron gida ne. Kuma idan da ɗan wasa Bernardo Silva bai saka hannunsa a wannan wurin ba, zare ne ƙwallon da Vini ya buga, zare ne, ba ma wani dogon zance, ci ne, ci ne gaba kiɗa. To kaga ya tare ci a wannan wurin da hannunsa, dan haka bugun da kai sai mai tsaron gida ne da jan kati, saboda ya hana ƙwallo ta shiga zare. Shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Wannan jan katin da alƙalin wasan ya bayar, tabbas wannan lissafi ya kake, kuma shine abin da yasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta ƙara samun kwanciyar hankali a cikin wannan wasan, saboda wannan jan katin ya sa Madrid sun samu mutum ɗaya wanda a kodayaushe baya komai. Shikenan, shine yake riƙe musu ƙwallon. Ko da shin kallo za ka ga suna da mutum ɗaya wanda babu abin da yake, kawai jira yake a ɗauko ƙwallon a kawo masa sai riƙe ta. Shikenan, sai su tattaɓa, su tattaɓa, su tattaɓa, shikenan. City sun yi ta ƙoƙarin sanya matsin lamba a kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, amma ina, matsin lambar ma dai gashi nan gashi nan dai, kawai rabi da rabi ne. Yadda ka san bakwaini, yaro yaro bakwaini, haka suke abubuwan. Na ga maka, an ji hutun rabin lokaci an dawo. Pep ya ƙara sauya lissafi, ya sako ɗan wasa Marc Guehi, Nathan Ake da Abdulkadir Khusanov, wanda sun zo sun buga kwanci. Khusanov dama yana ciki. Nathan Ake da Marc Guehi ya sako. To sun zo sun koma buga ɓangaren tsaron bayan su uku ne. Aka tura ɗan wasa Ait Nuri da shi da Matheus Nunes su ƙara gaba sosai domin tallafa City wajen ganin cewa sun kai hararar zira ƙwallo, sun yi ƙoƙarin karɓan wani abu daga cikin wannan wasan. Amma shi ma banda ƙwallo a satar gida ba abin da suka yi ta ci, wallahi na ga maka. Ba wani abu da suka yi ta ci, kawai ƙwallo ne a satar gida gabaki ɗaya. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta cancanci wannan nasara a cikin wannan wasan, kuma ni a gani ma hankalinsu bai tashi ba ko na minti guda, tunda kana gaba dama da ci nawa? Da ci 3-0. Ka zo ka fara zara ƙwallo aka shiga 4-0, ka ƙara zara ƙwallo ta biyu aka shiga 5-1, shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Ka samu nasara ne cikin kwanciyar hankali kamar da sakamakon ya nuna, ko shakka babu, tun da gashi yanzu sun dangana har filin wasa na ita din sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kuma kaga an yi ittifaƙin cewa duk lokacin da kowace ƙungiya tsakanin waɗannan ƙungiyoyi ta lashe gasar, ta lashe wannan wasa, yawanci ita take lashe gasar cin kofin zakaru. An kama misalin 2022 Real Madrid, 2023 Manchester City, 2024 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kakan da ta gabata ne kaɗai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid 2025 zuwa 2026 ƙungiyar ta Real Madrid bata samu nasarar girgiza wannan kofi na gasar cin kofin zakaru ba bayan doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Yanzu dole su imani ba wannan nasarar da suka samu ba, wallahi dole za su yi imanin cewa za su iya. In ga ma gaskiya, yanzu 'yan wasan duk za su yi imanin cewa za su iya kawo wannan kofin gida. Kuma an ka duba tawagar za ka ga Vini an lashe gasar cin kofin zakaru da shi, Jude Bellingham haka, Federico Valverde, Dani Carvajal, Trent Alexander-Arnold a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya lashe gasar cin kofin zakaru. Thibaut Courtois, Antonio Rudiger duk an lashe gasar cin kofin zakaru da waɗannan 'yan wasan sun riga sun san ainihin abin da ake buƙata irin wannan mintin a cikin sassanin wannan ƙungiya.
Kasan su dama an ka zo ce maka za su yi su damar zaba gasar cin kofin zakaru ne, ba wani zance ba. Madrid din kenan, ƙwarai ku da gaske, su gasar cin kofin zakarun kawai shine damuwar su. Mai horaswa Arbeloa, wanda ina ganin ya cancanci yabo 100% akan wannan nasara da ya samu a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City, saboda wallahi bai wahalar da kansa ba. Yanda ake masa kallo haka ya ɗauki wasa. Ka gane, ya ɗauki wasan ne a matsayin to shikenan, mun sani mu ne waɗanda ake ganin ba mu da ƙarfi, bari mu tare gidanmu, kowa da irin salon wasansa, bari mu tare gidanmu mu jira ku, ku zo ku same mu, ku ba mu ƙwallon, sai mu ɗauki ƙwallo mu yi zaro zuga, sai ku tare mu idan kuna da gudu. In kuma ba ku iya tare mu ba, mu kuma za mu sa ku tsinto ƙwallon a zaren ku. An yi haka sau biyar a wannan wasan, sau biyar. Ka duba wani ƙwallo da Aurelien Tchouameni ya shafo Vinicius ɗin nan ya zarka. Aurelien shege ne ba, wala kuna rena mun Tchouameni na, amma shege ne shi ma. A Aurelien shege ne, na ga maka, billahi lazi na bugawa a jarida ma kwa. Aurelien mai ne fa, wallahi na ga maka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin mai horas da ita Arbeloa a daidai wannan lokaci ya bayyana cewar makonni 2 da suka gabata, idan har ka tare shi ka ce masa zai tsinci kansa irin wannan mataki na ya samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a gasar cin kofin zakaru, ya ce tabbas ba zai yarda da wannan al'amari ba gaskiya. Shi da kansa ya faɗa ka, ya bayyana cewar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich wasa ne wanda idan ba ya zo tabbas ƙungiyar ta Real Madrid sai ta ƙara zagi dantse, saboda wasan zai yi wahala ko shakka babu. Ka san me, yanzu na jinjina masa ko na ce tabbas ya yi ƙoƙari. Salon da ya zo da shi ba wani lissafi ba ne, dogo salo ne mai sauƙin gaske, amfani da shi cikin sauƙi ya doke ɗaya daga cikin fitattun masu roso a duniyar ƙwallon ƙafa. Kaga yanzu ya doke Jose Mourinho, ya samu nasarar doke yanzu mai horaswa Pep Guardiola. Lissafi ya yi kyau 100%, amma kuma yanzu ne rikicin zai balle, saboda yanzu Kylian Mbappe ka gan shi ya da cikin wannan tawaga, ya buga wasu 'yan mintuna a wannan wasan. Jude Bellingham yana zaune a filin wasan, amma shi ma ɗan takaitaccen lokaci ne tsakaninsa da samun sahalewar likitoci domin ya dawo fagen daga ya hau taka wasanni ta hanyar da ya dace. To idan suka dawo ya zai yi? Dawowansu shin ba zai kama matsala wa ƙungiyar ta Real Madrid kan yanayin yadda ake buga wasan ba? Shine inda tambayar take. Kuma ka san yanzu gurbin shi Jude nan ne gurbin da Federico Valverde ke buga, shi yasa yake zira waɗannan mahaukatan ƙwallayen. Ina ga maka, an ba shi dama ne shiga gurabe na zira ƙwallo kamar yadda Bellingham yake shiga a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To yanzu abin da za mu jira mu gani kenan ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Ƙwarin gwiwa da nagarta yana tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, an kammala wasan, an bar shi yana bayanin cewa yana mamaki ne, yana nazari, ya ce bai san yaya wasan zai kasance ba idan har ya zama da cewa an buga ta 'yan wasa 11 a cikin wannan kara. Na ce daga baya aikin banza kenan, wala aikin banza ne, aikin banza ne. Yace wai suna da wasan ƙarshe a ranar Lahadi mai zuwa. Nace to Allah ya kai mu Lahadin, Allah ya kai mu Lahadin. Lahadin ma an kaga gari shikenan ai kaga lissafin ya riga da ya kammala kwaɓe ma kenan gabaki ɗaya. Wallahi na ga maka. A to magana da ya riga da ya ƙare. Yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wannan nasara nata ne, kuma ta shiga zagaye na gaba a wannan kara. Ka ji tsoron Madrid a gasar cin kofin zakaru, walajin Allah. Abin tsoro ne su gaskiya, abin tsoro ne su gaskiya. Yasa nake maka baifin bidiyon nan za a lallaba ne kawai. Yanzu bara ka ga maje sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, ku bi ni bashi sauran bayanin duk za mu yi. Wallahi na gama gaje nake, billahi lazi. Bari kawai. Ina maganar ma ji nake kamar ba nake ba. Kamar na shiga wani matakin da bana nan ne ko kai. Mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wasan su da PSG. Ka san akwai wasu lokuta da idan wani ya rena ka, ka gane ai, zaka kira shi ka masa irin dukan da ake yi kamar yadda ake a islamiyyar nan. Ka shaƙe wuyan rigan yaro, ka gane, ka ɗauki bulala kai ta zuga marka, gwada masa cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, kai ba sa'an sa ba ne. Abinda Chelsea ta ji jiki kenan a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a irin wannan wasan, irin abin da aka musu kenan a wannan wasan. Ina ga maka, ya ga inda aka ci zarafin Chelsea ne a wannan wasan, takwas fa aka zara musu a raga. Kullu ina kallon su nake to yanzu su ne abin tausayi ma ni yanzu ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City? Billahi lazi na ga maka, su kaɗansu suka dage suka dinga tafka kurakure ana cin su, har sai da ya zama na cewar ta tabbata an doke su a wannan wasan kafin hankalin su ya kwanta. Sai da ya tabbata cewar wasan ya riga fita daga hannunsu gabaki ɗaya kafin hankalin jerin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya kwanta a wannan kara da suka yi. Ka kalli ƙwallon farko da aka zara musu, saboda Allah, in banda hayaniya na Mamadou Sarr, ka taka ƙwallo ka mai da ita baya, ka taka ƙwallo ka baya, ka san akwai ataka mai zafin nama akan ka irin Kvaratskhelia. Ko tsoron kada Kvaratskhelia mallaki ƙwallon ne ma ke ni ban san mar ba. Amma a wannan wurin ba ƙaramar kyauta ba Kvaratskhelia ba, wanda irin waɗannan ƴan ƙwallon a irin waɗannan guraben in ka ba su irin wannan ƙwallon, baba na mamaki za ka sha. Kaga Kvaratskhelia ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta Chelsea ta sha mamaki kamar yadda shi ma ɗan wasa Mamadou Sarr ya sha mamaki a wannan wurin. Ƙwallo na biyu, ka duba hauragiyar Caicedo da shi da menene sunan shi wannan ɗan shirman mana Andrey Santos. Su biyun su suka tsaya suka shirme su, suka yi hayaniya a wannan gurin, suka bada kyautar ƙwallo. Hayaniya su kaɗan su suka ka kalli ƙwallo na uku ma fi sabi. Wai Chelsea wannan ƙungiya ne saboda Allah. Wannan ai ko wuki in muka kama su zamu doki sai. Haba da Allah. Ko wuki in muka kama wannan tawagan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ina ga maka sai mun doke su, saboda hayaniya ce kawai hauragi. Ka duba yadda suka saka Kvaratskhelia tashi ɗaya zama fita, ko da ke maye ne dama gaskiya maye ne, amma wannan kakan wasan bai murza wata wasa da ya ci zarafin al'umma kamar da yau ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ban na ga maka a wannan kara. Billahi lazi. Kuma yanzu ka san sun fara farfadowa da PSG fa, sun gane cewa an shiga lokaci mai muhimmanci, sun fara zagewa suna taka wasa ko shakka babu a cikin wasannin da suke murza, musamman a gasar cin kofin zakaru. Wasan nan saboda tsabar ragen kurakuran in Chelsea, minti 15 kacal aka buga a cikin wasan, wasan ta kammala ma gabaki ɗaya. Wallahi sun gagara riƙe zafin naman tawagar 'yan wasan PSG ne, musamman da kai Kvaratskhelia nan sauran sa ma kaɗai ya ishe ka aiki. Billahi lazi. Komai kawai ya ɗauki ƙwallo yanzu zaka neme shi ka rasa. A radun Allah kuwa ka kalli irin guraben da su mai sunan shi Achraf Hakimi nan suke shiga su nuna mai malam minti shi da kansa mai horaswa Liam Rosenior ya bayyana cewa mintuna shi da kacal ya ɗauke su a wannan kara aka zira musu ƙwallo aka shiga gaban su. Yace tun daga nan kuma wasan shi ke na tafi. Yace an shiga matakin da bayan minti 15 kana baya da ƙwallo 5, yace to ai shikenan, magana ya riga da ya ƙare, ba wani abu da zaka iya yi, babu wani abu da zaka iya gaba ki ɗaya. Duk da mai horaswan ya jinjina tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG na irin rawar da suka taka a waɗannan wasannin guda biyu, amma an gama gaskiya babana babba babba ne, yaro kuma yaro ne. Abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta gwada a Chelsea kenan. Kuma abin da zai baka mamaki shine ko PSG nan yanda Chelsea take gadaran takar kuɗi ta gina tawaga, su ba kakar kuɗi suka gina tawaga, amma kalli bambancin dan Allah, ka kalli bambancin. Wai saboda wannan wani menene sunan shi wannan baya nan, Wesley Fofana baya nan, an saka Mamadou Sarr, Baris James an saka wani hayaniya kawai. Ina ga maka ƴan ƙwallon ma karan kansu baka yarda da su ba. Yanda wani ka kalli shi ba za ka ɗauka makaniki ne ba, maganar gaskiya. Wala a cikin ƴan ƙwallon nasu wani in ka zaka ɗauka, ka kalli Jorrel Hato na shi bai ma san me ya buga ba, kawai ya zo filin wasan ne dai an sa rajista. Tsabar hakkin haukar da Mamadou Sarr ya taka, hutun rabin lokaci aka cire shi aka sanyo Josh Acheampong. Yawa gudu ne ba tsire ba. A to shine dai wallahi na ga maka ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a cikin wannan wasan kawai sun warware wa Chelsea aiki gida da waje ne a cikin wannan wasa. Wannan shi ake kira da gashin gurasar malo. Wannan shine ainihin yamutsin dan umma. Ina ga maka wannan sussukan wake dan wannan da nake faɗa shine abin da aka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a cikin waɗannan wasannin guda biyu. Wallahi na ɗauka a gidan za su yi abin kirki ba, na ɗauka akalla dai za su yi yaƙi, kada ya zama da cewar wasan kawai ya tafi ya tafi gaba ke ya tafi da tafiya. A su dage mana a ɗan taka tare da su a je a zo. In tafi kawai babba na tambaye ni wai ya wasan Chelsea, nace masa ai takwas aka ci su ci ma ba. Nace masa wallahi kuwa takwas ci, takwas ci masa wallahi takwas aka ci su. Nace a'a amma Allah sauƙi nake. To matsalan ka tara yara kenan a guri guda, mai horaswa yaro, ɗan wasa yara, ka kuma tunkari waɗanda suke da ƙwararru ta ko'ina. Mai horaswa ƙwararre, ɗan ƙwallon ƙwararru, duk da akwai rauni na ɗan wasan tsaki mai muhimmanci Warren Zaïre-Emery ya sa abin ya zama kaman wasa ne, kaman kawai zancen ake, abin ba gaskiya ba ne. Ka duba yadda yake bala'i a tsakiyar fili, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta gagara taɓuka wani abin kirki a wannan wasan. Wallahi kun zama Arsenal yanzu ka. Arsenal ne ake cin su 10 gida da waje, ku gashi an muku takwas. Kun zama Barcelona da aka yi 7 up. Ina gaya ma gaskiya. Haba da Allah, Chelsea lalacewan ku ya kai haka. Wallahi Chelsea sun lalace, sai dai Allah ya sauke. Kai na gama babban bidiyon na haƙuri zai ba rabin da ya samu kawai aiki da shi. Alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yanzu haka nan zamu dangana mu ji su ma yadda aka yi suka warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato wadda suka tunkara a wasan zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru, Bayer Leverkusen. To wannan wasan da Arsenal ma me za a ci a kansa ne kan tsakani da Allah? Ka san ni neman sauƙi nake yau fa. Wallahi na gama sauƙi nake ne ba. Bayani na gaskiya shine Arsenal yanzu ta samu tikitin dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, tsohuwar ƙungiyar Victor Gyökeres, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma ka san me burgen da wasan? Yanda Arsenal suka kwantar da hankalinsu suka buga zunzurutun ƙwallo, wallahi abin ya burge ni. Saboda sun gane ana ta hayaniya dangane da gasar ajin Premier kaza, gasar ajin Premier kaza, sai suka nutsar da Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen kafin wasan kasan me suka yi? Sun je shafin su na X ne suna bayani cewa ba wani maganan bugun kusurwa, ba maganan bugun tazara, kawai a zo a buga zunzurutun ƙwallo. Kaga yadda Arsenal suka buga zunzurutun ƙwallo suka doke su. Kai idan ka tunkari ƙungiya wacce take ta iya tar gida, kana buƙatar ƴan ƙwallo masu santsi wanda za su ɗauki ƴan wasa su yanki ɗaya, biyu, uku su dinga rage maka su. Kana buƙatar ƴan ƙwallo wanda suka iya ɗaɗa ƙwallo daga nesa.
Mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen yana ɗan taka rawansa, yana bala'i a cikin wasan. Eze yake masa, "Ka tare idan ka iya." Wallahi ina ga maka, daga nan kawai sai dai ai zance na maganar tafiya murnar zira ƙwallo da ɗan wasa Eberechi Eze da ƙungiyar ta Arsenal ne. Wannan irin su ne suke tado da magoya baya ko da sun yi bacci, ba sa hauragiya ta hanyar da ya dace a cikin filin wasa. Wallahi na ga maka, Eze ya sha ball. Eze ya sha ƙwallo na gani in faɗa ƙwarai da gaske. Shi ma Declan Rice, ƙwallon da ya ci ba ƙwallon banza ba ne, ko shakka babu ƙwallo ne mai kyau, tunda shi ya karɓo ƙwallon sa a tsakiyar fili ya kuma samu nasarar zira ta a cikin raga. Bayani shine game da na ga maka, ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su, Bayer Leverkusen sun taka rawa a cikin wannan wasan, amma kamar yadda na ga maka, bambancin na nagartan tawaga shine bambancin irin waɗannan ƙungiyoyin da ƙananan ƙungiyoyi da suke fitowa daga nahiyar Turai. Shikenan, wannan ƙwallon da Eze ya ci zunzurutun nagarta ne. Kwandon kuma ba za ka taɓa samun sa a ko'ina ba sai idan kana da wasu kuɗaɗe masu nauyi kafin ka samu irin waɗannan 'yan ƙwallon. Ezen shekaran sa nawa a cikin sassanin Arsenal? Kasuwar da ta gabata su nawa suka kashe suka siyo shi? Kusan fan miliyan 70. To ka gani, sun dai kashe 65 ɗin nan kan wajen sayan sa, ko shakka babu, a daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. To sai kana da irin waɗannan nagartan zaka samu abubuwa kaga suna ma sauƙi a hankali hankali a irin waɗannan lokuta masu muhimmanci, ko shakka babu. Billahi lazi na ga maka, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin dai a daidai wannan lokaci tabbas ƙungiya ce wacce ta ɗauki lokacinta ta warware aiki a cikin wannan wasan. Yanzu tana nazarin tunkarar zagaye na gaba ne a wannan gasa na cin kofin zakaru, inda za ta tunkari Sporting Lisbon. Babana, Sporting sun burge ni. Sporting sai da aka shiga gabansu da ci 3-0. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bodo Glimt aka dawo wannan filin wasa nata a ƙasar Portugal ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu, ta samu nasarar doke wannan ƙungiya, ko shakka babu, ta wato Bodo Glimt da ci 5, ci 5-0 suka musu. Kaga jimillan ƙwallo 3-0 kenan, 5-0 kai abuwa, jimilla 5-3, jimilla 5-3 sakamakon wannan wasa a wannan dare, 5-0 suka doke suka shiga zagaye na gaba. Wallahi sun yi taka muhimmiyar rawa dan bala'i na kuri. Sun dawo da Amori ne ba mu sani ba, in ka san Amori ne ma yanzu ai ko sun ɗauko karɓar aron Gyökeres ne daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Oh, to Gyökeres yana nan gaskiya Arsenal, yana nan Arsenal. Amma magana ta gaskiya shine Bodo Glimt sun yi ƙoƙari, ko shakka babu, amma ƙarshen su ya zo. Ka gane ai, yanzu ga waɗanda suka zo suka taka suka haye ta kansu, kuma tabbas suna shirin tunkarar Arsenal ne zaka, wacce kana iya cewa kai tsaye ita ce ƙungiyar da kamar da ake ittifaki duk nahiyar Turai babu wata ƙungiya da take taka irin rawar da Arsenal take taka. Ta karkare a saman wasannin gurbin rukuni na gasar cikin kofin zakaru. Yanzu gashi sun ji zagaye na 16. An gama dogon sharhi kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen, gashi sun kori Bayer Leverkusen gida, sun sallami Bayer Leverkusen irin cikin kwanciyar hankalin nan ba. Wani ƙwallo ne guda ɗaya kawai a kusan ƙarshen wasan da Christian Kofane nan ya ɗaɗo ta David Raya tura, shikenan. Bayan nan ba wani abu, irin cikin kwanciyar hankalin nan kawai suka samu nasara aka wuce wajen. Wani yana tura mun faifan bidiyo na ƙwallon da Ebere Eze zara, na ce, "Kai da Allah, Bayer Leverkusen ne haba." Ya ce eh, duk da haka dai wai saka status. Na ce masa, "Haba kai." Ya ce ƙwallo wannan ya da ce ya sha wani ƙungiya ne mai zafi. Nake tura da sauƙi a to, amma dai kun je kun sha wani Sporting Lisbon, kuma menene wani menene sunan su, Bayer Leverkusen menene kuma wani zancen buga hankali. Yanzu ku dage, Barcelona su dage, sai ku haɗu mu ga yadda abin zai kasance idan kuka tunkari junanku a wasan zagaye na wato kusa da na ƙarshe a wannan gasa, zagaye na gaba kenan bayan wanda muke shirin tunkara a daidai wannan lokaci. Kai mu dangana birnin Barcelona mana, tun da wasan sa ma ƙarfe 5:45 ne a wannan gasa, ko shakka babu, na cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona su za su fara buɗe taka wasanni a wannan rana ta Laraba. Amma bayan nan akwai karawar Tottenham da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, Liverpool a Anfield da Galatasaray, sai Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta. Bayan ba su da mai tsaron raga. Duka masu tsaron ragan suna rauni, dukansu. Yanzu an ce suna ƙoƙari ne domin ganin cewa sun samu sahalewar mahukunta domin yin amfani da mai tsaron ragansu ɗan shekara 16 a wasan da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta. Billahi lazi abin da aka ce kenan, nace a to za a samu wannan takardar kan ai. Sahale maza ba damuwa ba ne, ko na minti guda za a samu takardar. Ne sosai ma kuwa, idan an samu kuma kaga shikenan an wuce wajen gabaki ɗaya, sai ya tsare raga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta. Barcelona, kamar da na faɗa maka, ƙarfe 6:45 za su tunkari Newcastle United a filin wasansu na Camp Nou. Filin da suka samu nasarori a wasanni 14 a jere da suka gabata a wannan filin wasa, ko shakka babu. Tun dawowa da suka yi ba kunnen doki sai nasara kawai na gaya maka. Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, shi da kansa idan baka manta bayan wasan farko na karawar Barcelona da Atletico Madrid da wato Newcastle United ka abuwan Ya gaya mana cewa dole su inganta rawar da suka taka a wannan wasan farkon, kuma ya buƙaci muhimmiyar rawa a wasa na biyu domin ganin cewa sun ajiye fatansu na neman lashe wannan gasa na cin kofin zakaru karo na farko cikin sama da shekaru 10 ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, idan baka manta ba, ta samu nasarar warware aiki wa Sevilla da ci 5-2 a ƙarshen makon da ya gabata. Yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunansu Barcelona ƙungiya ce wacce a wannan kakan wasan wasa ɗaya ne kacal ba zira ƙwallo ba a gasar cin kofin zakaru karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Chelsea ce kaɗai ba su zira ƙwallo ba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Kuma bayani shine ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su Barcelona yanzu a wasannin su 29 da suka gabata a gasar cin kofin zakaru, wasa ɗaya ne kacal suka buga wanda ba a zira musu ƙwallo a raga ba. Wasa ɗaya ne kawai cikin 29, 12 da suka gabata kan ma duka an zira ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙwallo. Duk an zira musu ƙwallo a raga. To su inda na kasan su yake kenan dama. Ka san halin mutumin na Afirka, shi damuwarsa kawai a zira masa ƙwallo a raga ne, ba a tare masa gida ba ko na minti guda. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dole zai dakon abu mai kyau daga cikin wannan wasan, la'akari da cewa Barcelona ta yi nasara a wasanni 23 daga cikin 29 wanda suka kasance a gasar cin kofin zakaru ne gida da waje, kuma duk lokacin da ya zama da cewar wasan sa na farko sun fita daga gida ne suka taka shi, kamar da alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. An bayyana cewa wasanni 11 daga cikin 14 da suka karkare 1-1 wasan farko a wajen gida, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu nasara a cikin wasan, ta kuma dangana zagaye na gaba kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙalubalen Newcastle kenan. Alƙalamar ƙididdiga suna ba da rinjaye muhimmi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci, amma ita ma a nata ɓangaren Newcastle United mun ga irin abin da take ɗauke da shi a karawar da suka yi da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Aka ce ai Chelsea da aka zira musu ƙwallo bakwai, to shikenan. Ba damuwa, mu ajiye zancen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gefe guda daidai wannan lokaci, saboda Chelsea yanzu kaya ne su ko shakka babu, amma fa sun taka wasa ne kamar ƙungiyar mai horaswa Eddie Howe na Newcastle United din. Sun rage ƙwallo, sun yi ƙoƙari na ganin sun sallamar da ƙwallo kafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su Chelsea. Daga nan kuma suka tare gidansu da kyau, suka hana Chelsea ganin wani abin kirki a cikin wasannin da suke taka. Wallahi na ga maka shikenan, magana ya riga da ya ƙare, billahi lazi. Amma kuma a wannan wasan lissafi ne daban, kamar yadda suka je filin wasa na Stamford Bridge, haka za su kai ziyara filin wasa na Camp Nou ko shakka babu. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi da kansa ya bayyana cewa wasan nan wasa ne mai zafi, wasa ne mai ɗumi wanda zai ba su ciwon kai ko shakka babu a cewar mai horaswa. Yace dan haka suna buƙatar cikakken rawa ne daga jerin 'yan wasan su gaba ɗaya domin ganin cewa sun zo an ci gaba da taka wasa ta hanyar da ya dace a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Flick ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun riga sun zauna sun tattauna kan Newcastle United, kuma sun san ta inda za a yi domin ganin cewa sun samu nasara a cikin wannan wasa. Yake dole ne Barcelona ta dage ta buga wasa da ƙwarin gwiwa, kuma wannan ƙwarin gwiwan yana da matuƙar muhimmanci 100% a cewar mai horaswa. Arbeloa ya tabbatar da cewa aka gino Arbeloa. Hansi Flick shi nake baka a ruɗe nake. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar da cewa ba yanzu ba ne lokacin da ya kamata ya magana kan makomarsa ko maganar sabunta kontragi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona. Ya bayyana cewa tabbas hankalinsa ya fi karkata kan wasanni da ake murza, kuma dole ne su dage a wannan wasan ma domin ganin cewa sun taka rawa don su rufe duk wani ƙofa da wani gurbi da zai ba su ƙalubale a wannan gasa na cin kofin zakaru a cewar mai horaswa. Za mu jira mu gani ne, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika ɗan wasa Lamine Yamal, Marc Casado da Gerard Martin dukkan su duk wanda ya karɓi katin gargaɗi zai rasa wasa na gaba a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kamar da ka sani, la'akari da cewa sun karɓi katin gargaɗi da yawa. Kai mu karkare bayani a cikin sansanin Liverpool, bacci ne ma ke ɗauka na yana magana wallahi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool filin wasa na Anfield shine zai karɓa kuncin wasa da za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool dai ta je filin wasa na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray sau biyu a wannan kakan wasan. Ta je birnin Istanbul ta ƙasar Turkiya sau biyu, an doke su duka a waɗannan wasannin da suka fafata duka cikin ita mai bakashi. Lokacin ɗaukar fansa ne alhajin Allah na ka ɗauko su jakkuna. Ato da abba nake na ka ɗauko su jakkuna lokacin ɗaukar fansa ne ko kuma ya ne abin zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu haka mai horar da ita Arne Slot Mai horaswa ne wanda ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci shi kansa yana da tabbacin cewar Liverpool za ta taka wasa fiye da yadda ta taka a wasa na farko da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray din, a cewar wannan mai horaswa. Yace to ɗaya kenan. Ya kamata dama ku ya kamata ya kamata. Kuma gashi ƙungiyar ta Liverpool nasara ɗaya kacal take da shi a cikin wasannin ta huɗu da suka gabata ƙwarai da gaske a dukkan gasanni. Kuma bayani shine ko Liverpool yanzu idan ka kalle su, abin da zai ƙara baka takaici shine wai karawa da suka yi da ƙungiyoyin irin su Tottenham ma ba sa iya ci, sai su samu damar maki ba sa iya amfani da ita. Ni shine abin da yake damuna ba, shine ainihin abin da yake damuna dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Amma duk da haka mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray ɗin ya tabbatar da cewa yana ganin har yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci ita ce ƙungiyar ta farin jayi, kuma yake ganin za ta dangana zagaye na gaba a gasar ta cin kofin zakaru. Arne Slot, ka tsaya wasa abu su ne ka nan gurin. Galatasaray dai a daidai wannan lokaci tabbas alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa tana da nasarori 14 daga cikin wasanni 17 wanda suka kasance ana taka su ne gida da waje. A dangane da tarihinsa a wajen gida a wannan kakan wasan, Galatasaray sun buga wasanni ɗaiɗai har guda 23, sun yi rashin nasara 19. Kan bala'in da na gama gaskiya abubuwan nasu ya hankali. Kuma a gasar cin kofin zakaru, a gasar cin kofin zakaru, a gasar cin kofin zakaru, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci wasanni uku ne kacal suka zira suka buga kai wanda ba a zira musu ƙwallo a gasar cin kofin zakarun ba cikin wasanni 33 da suka gabata. Wasanni uku ne kacal ba a zira musu ƙwallo ba, kuma biyu daga cikin waɗannan uku wasanni ne da suka buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool idan baka manta ba a wannan kakan wasan. Nace to ai kaji tsiyar inda yake, kaji inda lissafin ya rincaɓe gaba ɗaya, kaji inda lissafin ya da sabo a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu haka mun samu tabbaci daga bakin Arne Slot na cewar babu ɗan wasa Joe Gomez. Alexander Isak yana dab da dawowa, ana ganin watan Afrilu shine lokacin dawowarsa, yayin da Konate a cewar mai horaswa ya murmure ya da fagen daga. To yanzu Arne Slot ya bayyana cewar abu mai kyau a wannan wasan shine su yanzu su ne za a buga wasan a gaban magoya bayan su. Lokacin da nake karanta bayanin, abin da nake jira ga faɗa kenan kawai. Nake to da bai faɗa ba ko zan faɗa madadin sa. Yanzu ne lokacin ɗaukar fansan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, tunda sun fita sun yi tattaki har sau biyu sun je gidan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray an duke su, sai kuma yanzu ku kira su gida. In suka zo gida sai ku warware musu aiki ta hanyar da ya dace. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo gaskiya. Da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya 100% da gudunmawarka. Sai an jima.